Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya. Kashi na 35 na marubuciya Fadila Wan. Asma'u dai har lambar Sadiq ta turo mata akan ta dinga kiran shi, amma kuma duk lokacin da ta niyyar kiran shi sai ta kasa saboda tsoro da fargabar abin da zai iya biyo baya. Tana so ta ɗan bashi dama, ba ta so ya ga kamar ta takura mishi ko alama. Babu shakka tana missing ɗin shi sosai, amma kuma dole ta haƙura ta nutsu ta koyi abubuwa kafin ta koma Abuja ta nemi soyayyar shi gadan-gadan. Ai kam ni ma dai na ce Allah ya taimaka Hanifa. Bayan wasu kwanaki, wajejen ƙarfe 9:30 na dare tana zaune a main falo na gidan riƙe da wayarta tana jiran shi. Motsi kaɗan sai in ga ta kalli agogo sannan ta kalli ƙofa. Gaba ɗaya a dame take. Yau ya kasance Laraba, yau Hanifa ta dawo daga Kano. Ta zo da ƙwarin gwiwa domin kuwa wannan shine karo na farko tana jin kanta a matsayin wacce ta iya wani abu. Tana jin ta cancanci wasu abubuwa. Ta gode wa mami da ta koya mata dabaru akan yadda za ta karkato da hankalin Sadiq. Ko da ta dawo ba ta ga masu girkin gidan ba, da alama ya ba su hutu ne a lokacin da za ta dawo. Ita kam idan ta ita ne ma kar su dawo, bayan haka ma ba za ta bar su su dawo ba. Karo na farko Hanifa ta dafa abinci a gidanta, ta dafa mijinta abinci da yake so. Gaba ɗaya gidan ya kaure da ƙamshin girkinta. Duk tazarar da ke da akwai tsakanin falo da kicin ɗin gidan bai hana ƙamshin mamaye ko'ina ba. Har sashen Sadiq ta shiga don ta gyara amma ta tarar ko'ina tsaf. Abin da yake bata mamaki shine yaushe Sadiq yake samun lokacin da yake gyara sashen shi haka. Ta sani cewar masu aiki ba su zuwa kusa da sashen shi balle har su shiga, don haka tabbas shi ne yake gyarawa. Duk da kuwa ya gyara ɗin sai da ta ƙara bi ta gyara har turarurruka ta fesa mishi kala-kala. Sanye take cikin wata riga bodycon mara hannu ja ce wacce gaba ɗaya ta nuno cikinta a bayyane. Cikin Hanifa ya wuce wata ɗaya amma ko alama bai canja daga yadda yake tun asali ba. Da sakin gashin kan ta saki gashin kanta ya kwanta a bayanta da kafaɗunta. Ta yi light makeup a fuskarta, babu ƙarya ta yi masifar kyau, sai zuba ƙamshi take yi, ƙamshin turarurruka da Anti Anisa ta bata. Gani ne ta buɗe lambar Sadiq tana tunanin ta kira ko kar ta kira. Idan na kira shin me zan ce? Gaba ɗaya bai san na dawo ba. Haka ma aiki ne mishi yawa, na san shi yasa bai dawo da wuri ba, kar na takura mai. Gani ne ta ajiye wayar a gefe sannan ta gyara throw pillow ɗin da ta kwanta tana shafa cikinta. Ai kuwa kamar an ce mata ta kwanta sai wani bacci ya taso mata abinka da mai ciki. Tun tana ƙoƙarin ƙin yin baccin dai har ya fi ƙarfinta ya sace ta. Wajen ƙarfe 11 na dare ya shigo gidan, gani na ya tsaya cak a dalilin hangota da ya kwance a takure kan kujera tana bacci. Falon ya yi sanyi sosai a dalilin na'urar AC da take yin aikinta babu sassauci. Babu shakka ita kanta ta takure ne saboda sanyin da ya yi mata yawa. Sadiq dai ya sani sarai cewar yau ɗin Hanifa za ta dawo domin kuwa sun yi magana da Fafa a waya ya sanar da shi. Sosai ya jawo shi da ya ji za ta dawo, don haka ne ma ko da suka tashi daga ofis bin Faisal suka wuce gidan shi. Da yake shi Faisal bai san cewar Hanifa ta dawo ba, a nan gidan shi suka yi oda abinci daga Cilantro. Tun da ya kalle ta sau ɗaya bai ƙara kallon ta ba ya wuce sashen shi. Hanifa dai ƙamshin turaren shi ya cika a falon ne ya sanya ta farka daga bacci. Da sauri ta tashi zaune da kallon agogo daga ƙarfe 11 da kwata. Tabbas ta ji ƙamshin turaren shi, don haka ta tabbatar ya dawo. "Bari in je in kira shi ya zo ya ci abinci," ta faɗa yayin da ta miƙe ta nufi sashen shi. Hanifa dai ko da ta nufi sashen Sadiq ta neme shi sama da ƙasa bata gan shi ba. Jakar MacBook ɗin shi da ta gani a kan gadon shi ya ƙara tabbatar mata da lalle ya dawo. Ta yi tunanin yana bathroom.
Wanda ta zauna tana jiran shi amma shiru. Da ta gaji da jiran shi ne ta leƙa ta ga wayan. Sosai ta yi mamakin yadda ba ta gan shi ba. To yana ina kenan? Hanifa da haka ta dinga zagaye gidan ba ta gan shi ba, da ta gaji ne kawai na ga ta fashe da kuka yayin da ta wuce sashenta. Ni kam na ce ayya. Washegari Hanifa ce zaune a main falo na gidan wajen ƙarfe 7:30 na safe yayin da take jiran fitowar shi. A jiya dai ta ci kuka dalilin rashin ganin Sadiq. Abin da ya fita da mata hankali shine yadda ko kaɗan baya son ganinta, yana yin yadda zai ya guje mata. To ta yaya za ta samu zuwa kusa da shi balle ta janyo hankalin shi? Gaba ɗaya sai ta ji hakan ba zai zo mata da sauƙi ba. Bacci ɓarawo shi ne ya sace ta. Yau ɗin kuwa tun da ta farka ta yi sallar asuba ba ta koma ba. Ta sani cewar idan ta koma ba lallai ba ne ta farka a kan lokaci har ta gan shi. Haka ta jira gari ya waye, ta tafi kicin ɗin ta haɗa lafiyayyen breakfast ta jera a kan tebul. Dinner ɗin da ta dafa jiya ta kwashewa ta yi. Tana nan zaune ta hango shi yana saukowa daga step riƙe da jakar MacBook ɗin shi. Sanye yake cikin wani baƙin yadi wanda aka yi mishi ɗinkin jamfa. Ita dai Hanifa gani take yi kamar kullum ƙara kyau Sadiq yake. A yanzu da take kallon shi ji take yi kamar ta ruga ta rungume shi ko za ta ji sanyi a ranta. Gani ne ta miƙe tsaye da sauri ta nufi wajen shi. "Baby, ina kwana?" Sadiq wanda ya kalle ta a taƙaice ya ce lafiya, sannan ya ci gaba da tafiya. Da sauri ta shiga gaban shi ta riƙe hannun shi ta ce, "Breakfast ɗinka yana kan tebul." Gani na ya nutsu yana kallon ta daga sama har ƙasa. Sanye take cikin wata maroon rigar bacci wacce ta tsaya mata daidai gwiwarta. Rigar ta manne da jikinta sosai da sosai. Dogon gashin kanta gashi nan a sake, ta san cewa in ta haka zai ja hankalin shi. Daga ƙarshe idanuwansa suka sauka a kan hannunta da ta riƙe shi yayin da na kamar yana wani tunani. "Please baby, ka ci wani abu kafin ka tafi." "Bana jin yunwa, ki ƙyale, ki sake ni na tafi." Ya faɗa tare da ƙoƙarin ƙwace hannun shi daga nata. Hanifa tana sakin hannun shi na ga ta shige jikin shi ta rungume shi gam yayin da ta fashe da kuka. Lokaci guda jikin shi ya sanyi gaba ɗaya, kasa motsi dalilin rungume shin da ta yi. Bugun zuciyarta da ya ji ƙarfin tsiya ne ya sa bugun zuciyarsa da ya ji yana zuciyarta da ya ji tana buga da ƙarfi ne ya ba shi tsoro. Ta yaya zuciyar mutum za ta dinga buga da sauri haka? Ƙoƙarin ɓamɓare ta yi daga jikin shi amma ya kasa dalilin manne mishi da ta yi kamar wata cingam. Haka take da ƙarfi. Ajiyar zuciya ya saki tare da kai bakin shi saitin kunnenta ya ce, "Ke me haka? Me yasa kike min haka? Me yasa zuciyarki take bugawa da sauri?" "Saboda ina son ka baby." "Ki dakata," ya faɗa da ƙarfi. Ta ce, "No please baby, ka yi haƙuri, ina son ka. Ba za ka fuskance ni ba, amma ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Na rantse maka na canja. Duk abin da ban iya ba na iya yanzu. Duk abin da ba ka so wallahi na daina, ina roƙonka." Rintsa idanuwan shi ya buɗe sannan ya ce, "Hanifa, ki saurare ni. Wannan ba a kanki ba ne gaba ɗaya, a kaina ne. Ba na son ki, don haka ki daina wahalar da kanki. Jikin Hanifa ne mugun sanyi, hakan ya ba shi damar ɓamɓare ta daga jikin shi. Hannuwan shi biyu ya sa ya matsar da gashin ta da ya rufe mata fuska sannan ya share mata hawaye ya ce, "Ki yi haƙuri." Daga nan ya juya zai yi tafiyar shi. Bai ɗaga ƙafar shi ba ta ƙara shiga gaban shi ta rungume shi tare da faɗin, "Please baby." Sadiq wanda lokacin ko ya rasa yadda zai yi da ita, me zai ce mata da zai sa ta fahimce shi? Me yasa ba za ta gane cewar soyayya ce babu a zuciyar shi ba? Agogo na ga ya kalla ya ga 8 har ta wuce kuma yana da meeting a ofis. Dole ne ya lallaɓa ta ya samu ya tafi don kar ya yi latti. Wannan ne karo na farko da na ga Sadiq ya rungume Hanifa da zuciya ɗaya yayin da yake shafa gashin kanta alamar lallashi. "Ki kwantar da hankalinki sannan kuma ki daina kuka. Kin ga ciki ne da ke, bana so wani abu ya same ki. Nana ta ga laifina. Don Allah ki bani lokaci na yi tunani."
Da gaske za ka yi? Ta tambaye shi ba tare da ta sake shi ba. Ya ce, "Eh, amma yanzu ki bani na tafi aiki, na yi latti." Da sauri ta sake shi ta ce, "To ba za ka yi breakfast ɗin ba?" "Wallahi ni na yi kuma ya yi daɗi. Mami ta koya min sannan." Sadiq wanda ya girgiza kai bai san lokacin da ya murmushi ba ya ce, "No, thank you." Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ya juya ya tafi da sauri kafin ta sake tare shi. Hanifa wacce take tsaye gaba ɗaya ba ta sake ƙoƙarin tsaye da shi ba saboda wannan ne karo na farko da ta ga ci gaba. Sadiq ya rungume ta har kuma yana cewa ta daina kuka, ya nuna kulawa a gare ta. Ya yi mata murmushi sannan kuma har ya faɗi wani abu a tsakaninsu. Ai kuwa ta ce ba za ta dakata ba, za ta ci gaba da ƙoƙari har ta samu ta san yadda za ta shawo kan Sadiq. To masu sauraro, abubuwa sun faru sun fara kyau fa. Hanifa ta yi wani motsi da ta yi wani yunƙuri da ta fara jan hankalin Sadiq a karo na farko da ya fara nuna mata kulawa. Team Hanifa fa, dole kuma ku yi ƙoƙari ku dawo ɓangaren Sadiq domin kuwa dole sai kun ba da kai bori ya hau. Tsaye yake a mini lounge ɗin shi gaban center table yayin da yake riƙe da wani white roses da wani ƙaramin kati. Wasu warmers masu kyau na gani a kan center table ɗin. Ko da na leƙa katin da yake hannun shi, wani rubutu na gani mai shegen kyau kamar haka. Rubutu ne sosai da aka yi a soyayya. Kalaman soyayya ne masu kyau ya ga da ƙarshe an rubuta "Matarka ce Hanifa." Sadiq ya karanta saƙon da yake kan katin ya fi sau 20. Yana kallo wai amma ya kasa gano shi. Ni da na kalle shi sai na gan shi kamar a ruɗe yake tofa. Gani ne ya ajiye card message ɗin a gefen warmers ɗin sannan ya koma ya zauna a kan kujera yana riƙe da kulolin. Resting ɗin kanshi ya bayan kujerar yayin da ya ɗaga kanshi sama ya rufe idanuwan shi. A yau tun da ya bar gida kamar ba shi ba a dalilin Hanifa. Karo na farko a rayuwar shi ya shiga ofis ɗin shi ya zauna amma ya kasa yin komai tun safe. Baya komai sai tunani a kanta. Farkon haɗuwar shi da ita ya tuno kalolin wulaƙanci da rashin mutuncin da ta yi mishi wanda har ya kai su ga yin aure. Tabbas Sadiq ya tsani Hanifa tun farkon haɗuwarsu saboda a rayuwar shi baya ƙaunar mutum mai girman kai da jiji da kai da wulaƙanta mutane. Bai taɓa tsanar wani abu a duniya ba kamar ta. Sannan kuma ta yi mishi laifin da ta ɓata mishi rai sosai wanda a dalilin haushinta da ya ji ne ya karɓi tayin aurenta da Fafa ya mishi. Ya yi haka ne kuma don ya koya mata darasi. Bai koya mata darasi kamar yadda yake so ba saboda shi ɗin ba mugu ba ne tun asali. Amma kuma ya sa rayuwarta ta shiga wahala a gidan shi. A lokacin da yake dab da ya sallame ta kuma wannan ƙaddararren al'amari ya faru tsakaninsu wanda ta samu ciki wanda komai ya canja. Nana ta tilasta mishi zama da yarinyar da ya tsana a rayuwar shi, yanzu kuma ta faɗa soyayya da shi. A yau da girman kai, jiji da kai da gadara na Hanifa ta sauke sa gefe tana roƙon shi da ya so ta bayan tana son shi sosai har take zubar da hawaye a dalilin shi. Ta dalilin shi ta ƙasƙantar da kanta ta koyi abubuwan da bata iya ba wanda ta san yana so ne ta ya san tana so ne ta burge shi, in ba don haka ba abin da zai sa ta yi. Sadiq bai taɓa yin soyayya ba, bai taɓa son wata mace da sunan soyayya ba. A halin da ake ciki a yanzu tabbas ya san ba zai ce ya tsani Hanifa ba, tausayinta ma yake ji. Ya gano hakan ne bayan diramar da ta yi mai da safe. Bugun zuciyarta ya tuno a lokacin da ta rungume shi, ya ji kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ne ta fito. Duk dan saboda soyayyar da take yi mishi. Abin da Hanifa take nema a wajen shi ba za ta samu ba.
Domin shi bai iya soyayya, bai san ma ta ya zai fara ba, sannan baya son ya cutar da ita. Tambayar shi ne ta yaya zai sa ta ji sauƙin abin da take ji. Jiya an ce Romeo, ina can ina fama da abokan hulɗar kasuwanci, ashe kai kana nan riƙe da fulawa ka yi nisa a tunani. Buɗe idanuwan shi ya ga Faisal tsaye a gaban shi riƙe da card message ɗin da Hanifa ta rubuto, yana karantawa yana murmushi. Wow, na ga alama wurinku za mu zo mu koyi soyayya mutumina. Kana nufin wannan katin da wannan fulawoyin gaba ɗaya aka rako ka da shi a matsayin abincin rana? Na tabbata kuwa kuna shan soyayyar ku, musamman za ku sha soyayya in kuka je Dubai. Sadiq ya harare shi ya ce, ai ya kamata ka kwankwasa min ƙofa kafin ka shigo ko? Faisal wanda ya ɗaga hannuwan shi biyu don ya kare kanshi ya ce, na tabbata na rantse na kwankwasa baka ji ba ne. Ya ɗago card message ɗin da yake hannun shi ya ce, abin mamaki yadda aka shirya aure ba soyayya ba, amma kuma ya dawo na soyayya mutumina. Da gani tana bala'in son ka. Ya zauna kan kujera ya ci gaba da faɗin, ai kuwa gaba ɗaya fa ta canja ka. Na kasa yadda wai gaba ɗaya yanzu ma wai har ciki ne da ita, kuna nan kuna tsammanin ɗan bebi. Ni kuwa na ce dan dai baka san yadda aka yi cikin ba shi yasa ka faɗa haka Faisal. Sadiq wanda baya son maganar da Faisal yake yi ne ya ce, please kai mun shiru Faisal. Ya ce okay, ya faɗa yayin da ya fara bubbuɗe warmers ɗin da suke kan center table ɗin. Ya ce dama fa na shigo ne in tambaye ka me za mu yi oda. Ashe matar tamu ta aiko mana. Lafiyayyen ƙamshin da Sadiq ya ji ne ya sa shi leƙa warmers ɗin da Faisal ya buɗe. Coconut jasmine rice ne ya gani, ga chicken da vegetable ga salad irin wanda bai taɓa gani ba kuwa, sai wani juice a gefe. Ai kuwa hakan ai kuwa na gayyato kaina da ba ni za a ci wannan kaya. Faisal ya faɗa yayin da ya janyo plate ya fara zubawa. Sadiq wanda shi ma ya kasa haƙuri ne karo na farko ya yi attempting cin girkin Hanifa. Gani na ya janyo plate shi ma ya zuba ɗan kaɗan. Ko da ya kai cokalin farko bakin shi lumshe idanuwa ya a dalilin wani mugun daɗi da abincin ya mishi. Tunda yake bai taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba, abincin Nana da Asma'u sun kasance suna mai abin da ya fi so amma bai kai wannan ba. Lokacin ya yi ma kanshi alƙawari ba zai ƙara barin abincin Hanifa ya wuce shi ba saboda irin wannan ɗanɗano da ya ji. Ni kam na ce Hanifa wace irin addu'a ta tofawa wannan abincin. Kai mutumina, na rantse abincin nan ya yi daɗi. Hanifa ta cancanci a ba ta kyakkyawar kyauta yau ɗin nan. Haka dai Sadiq ya shiru yana cin abinci yayin da ya bar Faisal yana ta santi. Abin mamaki Sadiq har ƙarawa ya yi, masu sauraro na gaya muku. Ni kuwa na ce lallai Hanifa ta kama maza fa hannu bibbiyu. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalamu.